Masu sauraro, barkamu da warhaka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta miƙa ɗaliban nan na jami'ar Dutsen ma da ke jihar Katsina da aka yi garkuwa da su ga iyalansu, inda guda daga cikin ɗaliban ta ce duk da barazana da ukuba da suka sha, tana da burin ci gaba da karatu.
Tun wajen 12n dare ba mu je zuwa gurin ba, sai wajen bayan sallar asuba. In ta kuskure suna dukan mu. A lokacin sun ce suna buƙatan kuɗi da ke an ba su, an ba su, ba su ɗaya ba, ba biyu ba. Insha Allah ina son ci gaba da karatuna.
Iyalan hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum sun shigar da ƙarar wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar bisa zargin ɓata musu suna. Amma kafin waɗannan, ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta zargi 'yan tawayen Huti da kaiwa jirgin ruwan Norway hari a Bahar Maliya. Sakataren harkokin wajen Amurka ya sauka Isra'ila kan batun kawo ƙarshen rikicin Gaza. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya kamu da cutar corona. Amurka ta zargi ƙungiyar 'yan tawayen Huti mai samun goyon bayan Iran da kaiwa jirgin ruwan ƙasar Norway hari a kogin Bahar Maliya ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. To sai da har zuwa wannan lokaci 'yan tawayen Hutun ba su mayar da martani ba game da wannan zargin da hukumomin tsaron Amurka suka yi musu. Tun bayan fara yaƙin Gaza ne dai Huti ta fara kaiwa jiragen ruwa da take zargi na da alaƙa da Isra'ila farmaki a matsayin martani kan mamayar da take ci gaba da yi wa Falasɗinawan Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Lloyd Austin ya sauka Isra'ila yau don tattauna batun da ake kyauta zato na dakatar da yaƙin Gaza ne, amma ta hanyar bin matakai daban-daban. Wani babban jami'in tsaron Amurka ya shaida manema labarai da ke cikin tawagar sakataren tsaron na Amurka cewa Mr. Austin zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant a yayin ziyarar. A makon jiya ne dai mashawarcin shugaban Amurka kan harkokin tsaro Mr. Jake Sullivan ya kai ziyara Isra'ila, inda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya shaida masa cewa zai ci gaba da yaƙi har sai ya kawar da duk wani burbushi na Hamas. Ƙungiyar Hamas ta sanar a Litinin ɗin nan cewa hare-haren da dakarun Isra'ila suka kai wa yankin arewacin Gaza a jiya Lahadi sun hallaka Falasɗinawa 110. Ma'aikatar lafiyar yankin Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce a yankin Jabaliya kaɗai an samu gawarwaki 50 a cikin gidaje. Sabon rikicin da ya ɓarke ne a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata, lokacin da ƙungiyar Hamas da wasu ƙasashen yamma suka ayyana a matsayin ta ta'addanci ta kai wa Isra'ila hari, lamarin da ya janyo hare-haren ramuwar gayya daga sojojin Isra'ila. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya sanar da cewa ya kamu da cutar COVID-19, a don haka zai takaita halartar taruka da sauran harkokin gwamnati na tsawon kwanaki 2. Mr. Scholz mai shekaru 65 shine da kansa ya wallafa hakan a shafinsa na X, wato Twitter a da. Mai magana da yawan shugaban Steffen Hebestreit ya ce an soke ziyarar da Prime Minister Slovakia Robert Fico zai kawo nan Jamus don ganawa da Mr. Scholz har zuwa nan gaba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta fitar da jerin jadawalin wasannin zagaye na 16 na cin kofin zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turai a yau a birnin Nyon na ƙasar Switzerland. Ƙungiyoyin da za su fafata da juna akwai Arsenal za ta kara da FC Porto, Barcelona da Napoli, Real Sociedad da Paris Saint-Germain, Atletico Madrid da Inter Milan, Borussia Dortmund da PSV Eindhoven, Bayern Munich da Lazio, Manchester City da FC Copenhagen, sai Real Madrid da RB Leipzig. Za a buga wasannin farko a ranakun 1 da 14 da 20 da kuma 21 na watan Fabrairun sabuwar shekara mai kamawa, yayin da kuma za a gudanar da wasannin zagaye na biyu a cikin watan Maris a ranakun 5 da 6 da 12 da kuma 13 ga watan. To ƙarshen labaran kenan, Musa Tijjani Ahmad, gare ka.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya karanto mana kai tsaye.
DW.
Harkokin yau.
A rahotannin mu na yau za ku ji cewa mata sun koka a jamhuriyar Nijar kan ƙarancin mazan aure da lamarin ya fi kamari tsakanin zaurawa da kuma iyayen 'yan mata da suka isa manzalan aure a Nijar ɗin. Daga Gabas ta Tsakiya kuwa, an naɗa Sheikh Mishal Al-Ahmad Al-Sabah a matsayin sabon sarkin Kuwait da ke kasancewa guda daga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Akwai mu kuma da shirin labarin wasanni har ma da mutum da duniyarsa da wasiƙun ku masu sauraro. Amma kafin nan bari mu fara daga tarayyar Najeriya. Bayan shafe sama da kwanaki 70 cikin dokar daji, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake haɗa ɗaliban nan na jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina da iyayensu. Da hakan ya kawo ƙarshen zaman zulumi da iyayen ke ciki na garkuwa da barayin dajin suka yi da 'ya'yansu a can jihar Katsina. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Tun a farko na watan Oktoba ne dai ɓarayin dajin suka sace ɗaliban da ke jarabawa a jami'ar da ke garin Dutsen Macen a jihar Katsina. Duk da cewa dai Abuja ba ta fito fili wajen ayyana ko ta biya kuɗin fansa ne ko kuma ta yi ƙarfi na hatsi wajen ceto ɗaliban guda biyar. Uwar gida ta shugaban tarayyar Najeriya Oluremi Tinubu da ta jagoranci wani ɗan ƙaramin biki na miƙa ɗaliban ga iyayensu, ta san ɗaukar nauyin kammala karatun nasu a wani abin da ke kama da ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar komawa aji a ɓangaren ɗaliban da ke da alamar gajiya da ƙila ma tsoro a zuciya. Hasiya Sunusi Abubakar na zama ɗaya cikin ɗaliban guda biyar.
Muna zaune muna da exam, mun yi karatu wajen 12 ma ba mu kwanta da wuri ba. Da kwanciyarmu da zuwan su bai wuce minti 30 ba. Amma ban da haka ba mu san komi a kai ba, mun rufe gida, ba mu san taya suka shiga ba.
Me suka ce muku da suka shiga?
Sun ɗauka wayoyinmu sai suka ce mu tashi mu tafi.
Kun san su kai ku?
Ba mu sani ba. Ya da mai nisa ne a ranar a ƙafa da muka gaji daga baya sai aka samu mashin aka ƙarasa da mu. Tun wajen 12n dare ba mu je zuwa gurin ba sai wajen bayan sallar asuba.
Duka ko zagi ko cin zarafi cikin kwanakin nan 70?
In ta kuskure suna dukan mu.
Sun faɗa muku wani abu ko wata buƙata da suke so a wajen ku ko wajen wani?
A lokacin sun ce suna buƙatan kuɗi da ke an ba su, an ba su ba su ɗaya ba ba biyu ba, suka ce suna buƙatar wasu mutane a sake su. Haka dai.
Ki koma makaranta?
Wa Allah. Insha Allah ina son ci gaba da karatuna.
To sai dai kuma in har sata ba ta shirin kare gwiwa ta Hasiya bisa neman ilimin. Shi kansa mahaifin nata Sunusa Abubakar ya ce sata yar tasa na zaman babi a cikin tarihin gwagwarmayar neman ilimi.
Ai wannan shine kusan kamar matakin farko ma. Dan da dama ita harka ta neman ilimi wannan kamar sun rubuta tarihin rayuwarsu ne.
Ya kuka ji lokacin da aka ce ai barayin dajin nan sun kama wannan yarinya?
Kawai an kirawo mu an ce yara an haura gidansu an je an ɗauke su da daddare suna bacci. Hankalinmu ya tashi, washe gari da gari ya waye na je garin har gidan. Babu wata makama, babu wata alama da za ta nuna ko an haura gida ko.
A wannan hali kuka samu wannan yara bayan an fito da su?
Lafiya kalau, ba abin da ya same su. Lafiyar su kalau muka same su.
Akwai alamun natsuwa a ɓangaren ɗaliban da ko bayan gurbi na karatu sai kuma samu ƙari na cutuka a fadar Aso Rock ɗin. To sai dai kuma sannan a hankali makon makarantun yankin na arewa maso yammacin ƙasar na zama mara tabbas. Sakamakon sata ta ɗalibai da ke zaman salo na zamani a ɓangaren ɓarayin dajin. Babu dai ko da kwabo guda ɗaya da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kai ga warewa a cikin sunan kare makarantun a kasafin kuɗin ƙasar na shekarar da ke kamawa. Dr. Aminu Ado dai na zama mai taimaka shugaban jami'ar kuma jagoran makarantar a lokacin bikin.
Na gode ma fadar shugaban ƙasa da ainihin ita uwar gidan shugaban ƙasa da ainihin NSA.
Shi wannan batu na tsaro na makaranta, me kuke domin ganin an inganta shi?
Kusan iya abin da zan iya cewa kenan.
To amma akwai tabbaci cewa yara za su samu sarari na karatu ba tare da tunani ko tsoro ko fargaba a wannan makaranta ba?
Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya kara tsare mu da tsarewar shi.
Ya zuwa yanzu dai kusan kaso 70 cikin 100 na 'yan matan a sashen arewa maso yammacin ƙasar ba su da dama ta karatu a cikin yankin da ke zama mafi talauci kuma tun ga sabon rikicin sata ta ɗalibai a jami'a. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madalla. A jamhuriyar Nijar, lauyoyin iyalan hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum sun maka shugabannin wato babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar wato RTN da kuma jaridar Nouveau Républicain a kotu. Suna masu zargin waɗannan kafafen yada labarai da yi musu sharri da kuma neman bata musu suna. Wakilin ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan rahoto.
A ranar Asabar da ta gabata ce dai babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar wato RTN ya haɗa wani rahoto kan wani labari da jaridar Nouveau Républicain mai zaman kanta ta wallafa tun a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata.
Inda ta zargi hamɓararren shugaban ƙasar da bayar da kwangila ta biliyoyin kuɗaɗen sefa ga iyalai da danginsa ba a kan ƙa'ida ba. Labarin da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar suka ce sam ba gaskiya ba ne, tare ma da ɗaukar matakin ƙalubalantar kafafen yaɗa labaran guda biyu a gaban kuliya. Kamar da yadda barista Saidu Udu Salem Mustapha, lauyan iyalan hamɓararren shugaban ƙasar, ya shaidawa manema labarai.
To wannan zance duk ƙarya ce, ƙage ce, shari ne. Saboda idan zan baku misali, akwai kamfani da yawa wanda jaridar nan tacce na 'yan uwan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Mu muna da takardu, wannan kamfanonin ba nasu ba ne, kuma ba su taɓa samun kwangila ba wanda ya kai ana zancen miliyar ko biliyan 300 na sefa. Don wanga kage da shari ne, shi yasa mu muka ce musu wanga magana da suka kawo suka sa za a ta yi gaban kotu, kowa ya zo ya yi bayani.
To sai dai a wata sanarwa da ya fitar kan wannan batu, babban gidan radio da talabijin na ƙasar Nijar RTN ya ce shi ruwaito labarin ne kawai yayi daga wata jarida a ƙarƙashin wani tsari da ya bijoro da shi. Kamar da yadda wata 'yan jarida a gidan talabijin ɗin na ƙasa ta bayyana a cikin sanarwar.
Le dit reportage n'est qu'un avant-goût d'une série sur la lutte contre la corruption et le népotisme dans notre pays, un sujet qui devient excessif que la RTN, par devoir d'information, va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents de saisir que la RTN, par devoir d'information, va poursuivre avec des éléments de preuve tangibles et la collaboration des services compétents de la justice et de partenaires nationaux, contrairement à certaines insinuations parues sur les réseaux sociaux.
Ta ce wannan rahoto somataɓi ne daga jerin rahotanni da muka tsara kawo muku kan yaƙi da cin hanci da rashawa da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe ɗaya bayan ɗaya. Tashar RTN za ta ci gaba da kawo hujjoji masu ƙarfi kan batun a bisa taimakon ma'aikatu da kotuna da abokanan hulɗa na waje masu yaƙi da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma wannan shiri tsari ne wanda tashar RTN ta bijiro da shi da kanta, saɓanin danganta shi da waɗansu suka fara yi da wata manufa ta daban, musamman a saman shafukan sada zumunta. To sai dai daga nashi ɓangare, babban editan jaridar ta Nouveau Républicain da na tuntuɓa ya ce ba za su yi magana ba a yanzu har sai a lokacin da takarar ƙarar ta shigo a hannunsu. To sai dai rahoton da babbar tashar ta RTN ta haɗa akan wannan batu ya haifar da muhawara a ƙasar, inda waɗansu 'yan ƙasa, musamman ma masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasa, suke zargin abokanan hamayyarsu na cikin gida da haɗa baki da kafar yaɗa labaran ta gwamnati da ma waɗansu masu zaman kansu domin shafawa hambararren shugaban ƙasa da iyalinsa kashin kaji. Malam Sahanin Muhammadu na daga cikin masu irin wannan tunani.
Ko shakka babu, wannan rahoto da muka gani a Television National Tele Sahel, Hausa suke cewa in mai haɗi bai da hankali, to ai mai saurare yana da hankali. Kuma ko shakka babu, in Allah ya yarda, wurin neman bata mishi suna musu hankali ma za su yi mishi kamfai, za su yi mishi farfaganda da kyau.
Amincewa da gurɓatacciyar buƙatarsa.
Kuma inda gaskiya ne, a ɗauki gaba ɗaya shekara 12 da yan kai wanda ita jam'iyyar tamu ta PNDS Tarayya aka yi, a yi bincike gaba ɗaya.
Ba don komai ba sai don rashin sanin makomar rayuwar 'ya'yana da suka fara tasowa. Wanda ruwa ya ci ko takobi aka miƙa masa karɓa zai yi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga yadda za ta kaya a nan gaba a kotun tsakanin waɗannan kafafen yaɗa labarai da kuma iyalan hamɓararren shugaban ƙasar akan wannan zargi.
Ina son inganta rayuwar 'ya'yana cikin aminci tare da ƙauracewa jahilci. Duk da cewa ilimin ma baya hana fuskantar barazana a rayuwarmu ta yau, amma duk rintsi yakan zama
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW.
bangon jingina idan an dace.
Nan gaba kaɗan za ku ji cewa an naɗa sabon sarkin ƙasar Kuwaiti, amma kafin nan a dakace mu.
Na fara aikin da za a rinƙa bani albashi dubu ashirin duk ƙarshen wata. Ina ganin komai ya zo mini ƙarshe, ana bani albashina na farko, kai tsaye kasuwa na nufa, na yi mana sayayyar kayan abinci. Ina dawowa gida Usman na gani ya hau ni da masifa. Ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba, har duka na sai da ya yi, kuma ya karɓe sauran canjin da na rage. Ya kafa mini doka duk wata albashina shi zan dinga bawa.
To madalla, barkamu da dawowa. Har yanzu dai a jamhuriyar ta Nijar ɗin dai, matsalar rashin samun mazajen aure na ci gaba da ɗaukar hankali musamman a tsakanin mata zaurawa da iyayen 'yan mata da suka kai munzalin aure.
Na amince masa ba tare da karaya ba domin na yarda duk nisan gari akwai na gabansa. Wata rana sai labari, kuma mahaƙurci mawadaci ne.
Wannan lamari dai ya sa wasu iyaye zuwa neman taimako wajen malamai da 'yan tsubbu domin neman ɗauki.
Na ci gaba da zuwa wajen aikina, ya mayar da ni saniyar tatsa.
Wakiliyarmu da ke Gaya, Ramatu Isa Wanke, na da ci gaban wannan rahoto.
Ko da wata bai ƙare ba sai ya ce na karɓo wani abu cikin albashina.
Ya tura min hotunan shi, har mun fara saba da juna muna hira. He daga baya na gwada ma wata ƙawata hotunan nashi.
Kafin wata ya ƙare ya cinye kuɗin tas.
Sai ta ce min ƙarya ne, ɗan damfara ne shi, ita ma ya taɓa damfare ta.
Kura da shan bugu, ƙato da karɓe kuɗi. Tun ana tausaya mini har an daina, domin kuwa zuwa makarantar ma baya bari na je kan lokaci.
Rukayya kenan, ɗaya daga cikin 'yan matan da sun ka tsallake rijiya da baya bayan da wani samari ya so ya damfare ta a bisa kafofin sada zumunta.
Kullum cikin makara nake, sai ya ga zan tafi sai ya jibgo mini uban kayan wankinsa.
Tallata kai a bisa kan kafofin sada zumunta dai ba sabon abu ba ne ga wasu 'yan mata da ma zawarawa.
Ya ce sai na wanke su kafin in fita, ko kuma wani uzurin marar amfani.
'Yan mata Zainabu ta ce ita kam na ci gaba da neman miji a bisa kan waɗannan kafa saboda ta ga ƙawayenta sun yi kuma sun samu.
Haka zan zauna na yi domin ba ni da mafita.
Ina rubuta kalan jikina kuma ina rubuta shekaruna, ina rubuta irin kalan
Yau ma kamar yadda aka saba, na shirya zan tafi makaranta yake shaida mini.
Kada na kuskura na dawo cikin gida ba tare da na karɓo wani kaso cikin albashina ba.
A'a, ba zan ce na yi dace ba, dan har yanzu ban samu irin kalan da nake so ba, amma ina sa rai cewa zan samu saboda ƙawayena da dama sun samu miji ta wannan hanya.
Matsalar rashin samun aure dai abu ne da ya kusa zama ruwan dare gama duniya a tsakanin al'umma, musamman ma mata, inda wasu baya ga rashin auren suna ma fuskantar tsangwama daga al'umma, kai har ma da iyayensu, a cewar wannan bazawarar da bata yarda in bayyana sunanta ba.
Ko yanzu ciki ne nake, saboda ko da yaushe baka da ikon hita ka tai zuwa bukatanka ba tare da an nuna ka ta yin karuwanci na ba. In ka taho gida so 10 baka da ikon cewa ma ka wani motsi na a ce maka baka son aure, karuwanci kake so. Ni gaba kai na aure ba Allah ke bani ba.
Daga ɓangaren ta, wannan uwar diyar ta ce gudun kada diyanta su zauna a haka babu aure yasa ta ɗauki matakin da take gani mafita ce a gare ta.
Ya uku gare ni, yanzu biyun duk sun yi armi. Na musu roƙon Allah, Allah ya ba su armi. Yanzu kin ga ai karamar ma nan zuwa gaba insha Allah zan yi mata roƙon Allah, Allah ya ka mata.
To sai dai duk kuma da wahalar samun auren, da wuya aure ke tsallake shekara guda ba a samu rabuwa ba. Ko meye dalili?
Mata wata Ramatu wata hankuri ne ba su da, saboda sun hi son ko da yaushe suna cikin daɗi. A lorke harkar duniya yau taɓa kiɗi taɓa karatu ce. An ka ce in ka saba da tudu kuma ka saba da rayu.
To ita ta aiko maka hotonta, gashi ta sha makeup kuke ce mashi ko menene, ta sawaya ga ta wata iri. Kai ka turo a yana gizo cewar kai mai kaza ne, gidanka kaza, mota wane ne. A zo a yi auren a kawo ta. In ta zo sai ta isko gida ma baka da ita, kin he ka ganta wata, ashe ba ita bace kake gani a hoto. Kin gani ai dole ne arman wannan sunan shi mace ce. Karya da karya ai ba sa gamuwa guri guda.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Masarautar Kuwait ta sanar da nada Sheikh Mishal Al-Ahmad Al-Sabah a matsayin sabon sarki da ya gaji yayansa Sheikh Nawaf Al-Ahmad Al-Sabah da ya rasu a ranar Asabar yana da shekaru akalla 86. Hukumomin ƙasar dai sun tabbatar da naɗin na Mishal da ke kasancewa yarima mai jiran gado kafin naɗin nasa. Wakilinmu na ƙasashen gabas ta tsakiya Mahmud Yaya Azare na da ci gaban wannan rahoto.
Mataimakin Firaministan ƙasar Isa Alkandari shine ya ayyana Mishal ɗin a matsayin sabon sarkin na Kuwaiti.
عملا بأحكام الدستور والمادة الرابعة من القانون رقم 4 لسنة 64.
Ya ce don aiwatar da tanade-tanaden da kundin tsarin mulki ya kunsa a sakin layi na huɗu na doka ta huɗu da kundin tsarin mulkin da aka amince da shi a shekarar 1964 ya tanada. Sheikh Mishal Ahmad Aljabir Asaba shine sabon sarkin ƙasar Kuwaiti.
أميرا لدولة الكويت.
Tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin gashin kai daga mulkin mallakan Turawan Burtaniya a shekarar 1962, tsarin da Sarki Mubarak Aljabir Asaba ya gabatar na gadon mulki tsakanin 'ya'yansa bisa la'akari da mafi girman shekaru a cikinsu ya yi kan da garken samun tashe-tashen hankula tsakanin 'yan gidan sarautar ƙasar ta Kuwait. Tuni dai sabon sarkin da aka naɗa, Sarki Mishal, wanda zai ayyana ƙaninsa a matsayin yarima mai jiran gado nan gaba, ya fara karɓar cappa daga hakimai da shugabannin ƙabilun ƙasar a yayin da yake jiran karɓar rantsuwar fara aiki daga majalisar dokokin ƙasar kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Kafin dai ya zama sarkin ƙasar ta Kuwaiti, da ya yi karatun digirinsa na farko a cikin ƙasar ta Kuwait, kana ya wuce ƙasar Burtaniya don zurfafa karatu kan aikin jami'an tsaro. Ya riƙe shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar ta Kuwaiti da kuma mataimakin ministan tsaro na tsawon shekaru. Sarki Mishal ɗin da ke da 'ya'ya 13, takwas maza biyar mata, wanda kuma yake sha'awar linƙaya da farauta. Ana mar kallon babban jigon da ya taka gagarumin rawa wajen zamanantar da tsarin masarautar ƙasar ta Kuwait don ta dace da tafarkin dimokuraɗiyya. Yadda a yanzu haka, duk da cewa ƙasar bata lamunta da kafa jam'iyyun siyasa ba, ita ce ke zama abin buga misali cikin ƙasashen Larabawa wajen 'yancin gudanar da zaɓe mai tsafta, game da bawa majalisar dokokin ƙasar wani ɓangare na ikon zartarwa. Daga cikin ayyukan da ke gaban sabon sarkin dai akwai batun haɗa kan jama'a da kuma kawo ƙarshen dambarwar siyasar da ke kawo yawan rusa majalisar dokokin ƙasar akai-akai a ƙasar. Ƙasar ta Kuwaiti da ke da mutane miliyan 4.800, gami da ma'aikata 'yanci rani na ƙasashen ƙetare kimanin miliyan 3.5, wacce kuma ta iyaka da ƙasashen Saudiya da Iraki da tekun Fasha. Ita ce ƙasa ta bakwai a duniya da ke da ɗanyen arzikin man fetur.
A shekarar 1990 dai ƙasar Iraki da ke makwabtaka da ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Saddam Hussein ta mamaye ƙasar da take ikirarin cewa wani ɓangare ne na ƙasarta, lamarin da ya kai ga ɓarkewar yaƙin tekun fasha da kuma mamaye ƙasar ta Iraki da Amurka ta yi. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, daga Gabas ta Tsakiya muka kawo ƙarshen jerin rahotannin mu a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za a ji mu da shirin labarin wasanni. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu.